To bayan sanarwar da babban bankin ƙasar ya fitar a kan cewa a ci gaba da amfani da tsaffin takardun kuɗin, Gwamna Bello Muhammad Matawalle na jihar Zamfara ya fitar da tasa sanarwar, inda ya ce hukuncin da kotun kolin Najeriya ta yi kan karɓin tsaffin kuɗin wato wata nasara ce ga dukkanin 'yan Najeriya. Gwamnan, wanda shi da takwarorinsa na jihohin Kaduna da Kogi suka fara shigar da ƙara a kan wa'adin da babban bankin ya sa na daina amfani da tsaffin takardun kuɗin na Naira 200 da 500 da kuma 1,000, kafin wasu gwamnonin su mara musu baya a shari'ar, ya ce a yanzu gaskiya ta yi halinta. Ga ƙarin bayanin da kakakinsa Zailani Baffa yawa Ahmad Inuwa Fagam.
Shi gwamna Dr. Bello Muhammad Matawalle yana ɗaya daga cikin gwamnoni guda uku na Najeriya waɗanda suka tuntuɓi kotun koli ta Najeriya akan yadda babban bankin Najeriya na kuɗi yake gudanar da sabon tsarinsa wanda ake kira cashless policy. A wannan lokaci an fitar da sabon kuɗi 'yan kaɗan wanda ba su wadaci kowa ba, sannan kuma an kame tsohon kuɗaɗe an riƙe su ba a sake su a jama'a, sannan wayanda suke hannun jama'a ma zuwa wani lokaci aka ce an daina karɓan su. To kaga wannan ya sa 'yan Najeriya a cikin wani hali mai tsauri mai tsanani, wanda yake wannan gwamnoni suka ga a matsayinsu na shugabanni ya kamata su nemi yadda za a yi maganin wannan abu. To sun tuntuɓi gwamnatin tarayya, amma shugaban ƙasa riga ya yi jawabinsa wanda yake ya gama ƙasa kuma ba zai canja maganganunsa ba. Saboda haka yasa ga ba wanda zai iya kawowa wannan mataki ya yi amfani sai kotu ta tarayya, wanda kuma suka tuntuɓe ta ta zama daga ƙarshe alhamdulillah ta yanke hukuncin cewa abin nan da gwamnatin tarayya ta yi baya bisa tsari, saboda haka sai a gyara shi yadda zai amfani jama'a daga nan zuwa ƙarshen wannan shekara. To saboda haka wannan hukunci da aka yanke na amfani da tsohon kuɗi tare da sabon kuɗi har zuwa ƙarshen wannan shekara abu ne wanda yake zamu ce nasara ne ga 'yan Najeriya, kuma in Allah da muna ganin zai zama wani abu ne mai sauƙi, zai kawo sauƙi ma jama'a zuwa wannan lokaci.
Sai dai wasu na zargin cewa me yasa tun wuri fadar shugaban kasa ba ta sa baki game da wannan mataki ba domin ganin cewar an warware matsalar abin bai ɗau lokaci haka ba.
Eh, ai wato shi shugaban kasa ka san duk lokacin da kotu ta yanke hukunci dole sai masu bashi shawara sun bashi shawara akan matakin da zai ɗauka. Shi yasa ake da minista na shari'a da sauransu. Saboda haka shugaban kasa bai ɗaukan wani mataki sai shawarar da aka bashi. To ba za a zargi shugaban kasa da kin bin dokar kotu ba, amma daga ƙarshe dai ya fito ya wanke kansa, ya nuna cewa shi bai taɓa gaya kowa kar abu wannan doka ba wanda gwamnatin wanda kotun koli ta yanke, kuma ya wanke kansa a kai, kuma mun yadda da haka. Saboda haka mu abin da muke gani shine ba wai wani kuskure ne a ɓangaren shugaban kasa ba, abin da muke gani shine doka ce kawai ta aiki wanda yake kuma shi ma shugaban kasa ya mata biyayya.
Amma wasu suna zargin cewa saboda matsin lamba ne ya sa fada shugaban kasa ɗin ta fito ta wanke kanta game da wannan zargi cewa ta ki cewa komai game da abin da shi bankin CBN ɗin ya aiwatar tun da wuri.
To ba za mu iya ce haka ba, saboda in matsin lamba ne abin da zaka gane shine an matsa lamban nan tun kafin gwamnonin nan su je kotu, kuma ba a yi abin da ya kamata ba, kuma ba a yi yanke wannan hukunci daga ɓangaren gwamnatin tarayya ba sai da kotun koli ta yanke hukunci. Saboda haka zan iya cewa an bi tsarin doka ne akan yadda ya dace kuma aka yi aiki da shi, ba da wai lallai maganar matsin lamba ba.
Wasu na ganin cewa ya kamata a ce wannan mataki an ɗauke shi ne ba tun yanzu ba, kasancewar yadda halin da mutane suka tsinci kansu a ciki.
Wannan kuma gaskiya ne, amma abin da nake tabbatar maka shine shi shugaban kasa a kullum yana da masu bashi shawara kuma da su yake aiki. Saboda haka daga ƙarshe dai mun tabbatar da cewa shugaban ƙasa abin da ya yi na farko ya yi shi ne saboda kishinsa na ƙasa, kuma sannan abin da ya yanke hukunci ya yi a yanzu shi ma ya yi shi ne saboda bin dokar ƙasa.
Zailani Baffa kenan, kakakin gwamnan jihar Zamfara Bello.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.